Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda na yarda da ke, amma dai ki kiyaye sosai. Dan baffanku ya fusata ainun, ya kuma shaidawa babanku. Idan ya dawo ya sanar da shi cewar an yi miki miji kuma auren ba zai ɗau lokaci ba za a ɗaura. Na faɗa tunanin to waye wannan mai zarrar da ƙarfin halin da ya iya tunkarar iyayena kai tsaye. A iya tunanina ban taɓa tsayuwa da wani ba balle har ya san gidanmu ya zo wurin iyayena da wannan maganar. Zancen murya ya katse mana hanzari, baki da mijin da ya wuce Ahmad. Don haka ki ƙarƙare dukkan hankalinki gare shi. Ban iya cewa da ita komai ba sai jinjina kaina da ne ta sa mana albarka tare da umarta ta da na tafi. Haka na fito jikina tamkar wacce aka zare wa laka. Duk wunin ranar na ƙarar da shi wajen tunanin waye wanda ya zo wajen Baba Alhaji jiya. Har zargi na yi ko dai wannan matashin da muka tarar da su jiya tare ne. Take zuciyata ta karyata hasashen ƙwaƙwalwata babu ta yadda za a yi wannan matashin da ya murza shadda mai walƙiya ya zo neman izinin fara zance da ni. Duk da ban ga fuskarsa ba amma ban bari ya yaudari kaina da tunanin mallakar irinsa a matsayin abokin rayuwa ba. Sai da muka je kwanciya na sanar da Abasiya ta faɗa wa Hamma Ahmad cewar na ba shi dama. Haƙiƙa farin cikinta ya ƙara ruɓanya, babu abin da take mini sai godiya tare da jaddada mini cewar gari na wayewa za ta fara yi masa albishir da wannan daddaɗan labarin. Haka na kwana cikin fargaba da taraddadin da ban san dalilin tsintar kaina a cikin shi ba. Muna cin abinci Hamma Ahmad ya shigo, ina jin muryarsa gaba ɗaya. Hakan ya haddasa mini rintse idanuna. Na miƙe da sauri na shige ɗaki ina jin Adda Abida da Abasiya suna yi mini dariya. Na sauke ajiyar zuciya jin da na yana yi wa Dada sallamar ya tafi kasuwa. Ya ɗago labulen ɗakin ya ƙare ni da ido. Na yi saurin sanar da nawa ƙasa ina iya jiyo sautin dariyar da ya yi taƙaitacciya. Kana ya furta, sai ki fito ki ci gaba da cin abincinki tunda dodon da kike gudu ya tafi. A'a, ni ba kai nake gudu ba. Na faɗa cikin inda-inda. Shikenan, in na dawo da daddare za mu yi magana, kar ki bacci da wuri. Kaina kawai na ɗaga masa ya saki labulen ɗakin ya juya daidai sanda ruwan ƙwallon da suka wadaci ƙoramar idanuna suka zubo. Haka na wuni kamar mara lafiya, gaba ɗaya na rasa gane kaina. Ana kiran sallar Magrib fargabar da na wuni a ciki ya tsananta. Nazarin hijabi na zuwa duba jikin Anwar da har yanzu yana kwance. Kicibis muka yi da shi zai shiga gidan yana dawowa daga masallaci. Muka haɗa ido ya saurin ɗauke nashi tare da ƙoƙarin shigewa, na yi saurin riga shi shiga tare da tsayawa a gabansa. Har yanzu idanuna suna kan fuskarsa na ce, wai me yake faruwa ne? Na kasa gane kanka gaba ɗaya. Wane laifin na yi maka ne? Sai dai ban cire rai da samun amsarsa ba kana ya furta. Ba komai, tun ba yau ba na faɗa miki ba komai. Ba gaskiya kake faɗa ba, wallahi wannan ba gaskiya ba ce. Bayan ka san ina cikin tsaka mai wuya na taskun da su Baffa suka jefa ni, shine kai ma ka bijiro da wannan halayyar? Da wanne kake so, wa kake so na zauna na sanar da shi damuwata ya fahimce ni? Bayan da kai kaɗai zuciyata ta aminta da ta ji sirrin da ke adane a cikinta. Na faɗa idanuna suna kawo ruwan ƙwalla, jingina ya yi da bango yana cije leɓɓansa. Tare da rintse idanunsa kana ya buɗe su tar a kaina. Ki yi haƙuri. Wallahi ba zan iya sanar da ke abin da yake damuna ba a yanzu. Kawai ki taya ni da addu'a Allah ya bani ikon cinye wannan jarabawar. Yana ƙare faɗin hakan ya shige cikin gidan ya bar ni tsaye a wajen. Sai da na yi kokawa da numfashina da yake sarƙafewa kafin na ja ƙafafuna. Na ƙarasa cikin gidan. Ban tarar da shi a tsakar gidan ba da nake kyautata zato na cewar ɗakin shi ya wuce. Akwai abin da yake damun yaron nan, gaba ɗaya ya canza. Dada ta furta cike da damuwa. Adda Abida ta karɓe zancen da faɗin, ni ma na lura da haka. Dubi fa wata ramar da ya yi kamar wanda ya kwashe watanni yana jinya. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na yi, Ina jin wani ɗaci a raina. Sai bayan isha'i Hamma Ahmad ya aiko kirana na je. Ake shaida mini ya ji saƙona a wajen Abasiya kuma ya gode tare da yi mini alƙawarin ba zan taɓa da na sanin ba shi damar kasancewa abokin rayuwata ba. Cike da kunya nake amsa masa, ya rako ni har zauren gidanmu ya ce na fara shiga shi zai biya wani waje kafin ya shigo. Wasa-wasa asarar rai haka makonni 2 babu wanda ya sauya zani daga matsayin da na ajiye Hamma Ahmad a zuciyata na ɗan uwana. Duk ƙoƙarin kyautata mini da yake yi da bani kulawa bai sanya na ji son sa a cikin zuciyata ba. Gefe guda ga rashin sake min fuska da wasa da dariya da Anwar yake mini, da ya fi komai jefa ni cikin damuwar da ya haifar mini da wata 'yar rama. A lokacin na fara yin sallar istihara na neman zaɓin Allah kamar yadda Dada ta umarce ni na yi, tare da roƙona da na sanar da ita duk canjin da na ji a raina. Haka ne har na tsawon kwanaki 7 zuciyata ta kasance tamkar dutsen da baya jin shuri da ƙafa, balle zunguri. Domin har yanzu ba na jin ko da ɗigon soyayyar Hamma Ahmad a cikin zuciyata. Sai dai nakan yi masa kara ina dannewa saboda alaƙar 'yan uwantaka mai ƙarfi da yake tsakani. Ranar da na yi kwana 2 da gama sallar neman zaɓin Allah, Dada ta aiko kirana, ban yi ƙasa a gwiwa ba na gurfana a gabanta. Na kira ki ne na ji shin ko an samu canji bayan istiharar da kika gudanar? Na sunkuyar da kaina ƙasa domin Allah ya sani ba zan iya kallon tsabar idon Dada na furta mata cewar ba na son ɗanta ba. Alhalin ita ba ta da burin da ya wuce faranta mani da ganina cikin walwala. Ganin na kasa cewa komai sanya ta ƙara faɗin, ke nake sauraro. Kar ki ji nauyin sanar da ni komai domin aure ba abin wasa ba ne. Dole sai da so da ƙauna a tsakani domin su ne ginshiƙin da yake riƙe aure har ya yi tsawon rai. Kar ki duba da matsayin Ahmad a gare ni, hakan ya sanya ki ɓoye abin da ke zuciyarki. Zan iya zama da Hamma Ahmad, ko da kuwa ba na son sa. Zan yi wannan sadaukarwa a gare shi domin kuwa ya cancanci fiye da.
Zan iya zama da Hamma Ahmad ko da kuwa babu son sa a cikin zuciyata. Zan yi wannan sadaukarwar a gare shi domin kuwa ya cancanci fiye da. Tun kafin na ƙarasa ta yi saurin kwaɓata da faɗin kul, kul. Kar ki soma wannan tunanin. Cikin dukkan lamuran zaɓin Allah yana kan gaba. Shin kina jin son sa a cikin zuciyarki ko kuma a'a? Take na ji wani zufa ya tsatsafo daga jikina na ƙara yin ƙasa da kaina cike da kunyarta. Na ji hannayenta a bisa nawa, Aishatu, sanar da ni komai kar ki ji nauyina. Yanda su Azima suke a wajena ke ma haka na ɗauke ki. Kuma na yi miki alƙawarin cewar ba zan taɓa bari ki auri wanda babu shi a zuciyarki ba. Domin na san ɗacin da ke cikin haka tamkar gudanar da rayuwa ce cikin duhun makanci da babu sa ran zuwan haske ta wani ƙofa. Sai da ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya mai bayyanar da damuwar da ke danƙare cikin ƙalbinta. Kana ta ci gaba da, ban taɓa ganin shi ba sai bayan an ɗaura mana aure. Na yi biyayyar iyaye, na zauna da shi kuma na masa biyayya daidai gwargwado, tare da ƙoƙarin sauke duk haƙƙinsa da Ubangiji ya ɗaura mani. Sai dai har muka haifi Ahmad ban taɓa jin soyayyarsa a cikin zuciyata ba, daidai da rana ɗaya ba. Sai dai hakan bai hana ni ba shi girmansa da yin biyayya da dukkanin umarnin shi ba. Nakan shiga ɗaki na ci kuka har na gode wa Allah. A haka na yi rayuwa har muka haifi 'ya'ya 5 da shi. Har yanzu da nake miki wannan maganar da ban taɓa sanar da kowane mahaluki ba. Ba zan so ki irin wannan rayuwar ba. Sai a lokacin na iya ɗago idona na sauke su a kan fuskarta da idanunta suka tara ruwan hawaye. Tabbas Dada ta cancanci a kira ta da jarumar mace kuma jajirtacciya a cikin jerin matayen wannan nahiyar gaba ɗaya. Dada, zan yi biyayyar iyayen ne ni ma. Zan zauna da shi ko don na ci gaba da samun albarkar iyayena. Sai da ta yi jim kana ta furta yarinya ce ke. Kuma zuciya ba ta da ƙashi, kar ki je garin neman yardar iyaye ki jefa kanki da rayuwarki cikin garari. Ki bar zuciya akan abin da ba ta so domin babu irin kyautatawar da bawan Allah nan baya min. Amma hakan bai canza komai ba. Gaba ɗaya jikina ya gama yin mutuwa, na gama narkewa cikin tsantsar mamakin yadda zaman aurensu yake. Na ƙara yarda da sahihancin wannan karin maganar na Hausa. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Ta ɗago haɓata, kar ki damu, insha Allahu zan san abin yi akan hakan. Kaina kawai na ɗaga mata, hawayen da ban shirya musu ba suna zubowa daga idona. Ta sanya hannu tana share mini su. Limshe idanuna ne cikin raina ina ƙara jinjina ƙarfin soyayya da Dada take yi mini da babu algus a cikinsa. Tun bayan da muka zanta da Dada na rage damuwar da na azawa kaina. Anwar ma ya sauko ya fara sakar mini fuska. Sai dai jikinsa babu ci gaba, kullum jiya yau. Ba na taɓa mance safiyar wata Asabar da kai tsaye zan iya kira da baƙar rana mafi muni a rayuwata. Kafin su Baffa su fita kasuwa suka kira mu gaba ɗayanmu muka haɗu a filin tsakar gidanmu a kan babbar tabarma. Baffa ya gyara murya yana cewar mun taru a nan ne domin tabbatar da wani babban lamari da muke saka ran ya zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya insha Allah. Mai babban suna, shin kun daidaita tsakaninku da Aishatu? Hamma Ahmad yake nufi domin haka yake kiransa a koyaushe kasancewar sunansa ya ci. Wajen ya ɗauki shiru, kowa yana dakon sauraron abin da zai ce. Mun samu daidaito, sai dai na ce ta yi istihara, har yanzu ba ta sanar da ni canjin da aka samu bayan gudanar da hakan ba. Shin bayan gudanar da istiharar da kika yi kina jin Ahmad a cikin ranki ko kuwa? Baffa ya watso mini tambayar da ya sanya hanjin ciki na kaɗawa, na kasa cewa komai. Illa ƙasa da na yi da kaina jikina yana rawa. Na ji muryar Dada sun sauka a ƙofofin kunnuwana. Ta gudanar da istihara da nufin neman zaɓin Allah. Amma sai dai har yanzu ba ta jin Ahmad a cikin ranta. A tunanina zai fi kyautuwa a ba ta zaɓi ta zaɓi wanda take so. Domin zaman aure da wanda babu shi a zuciyarka, wallahi abu ne mai wahalar gaske. Musamman idan aka yi duba da ƙarancin shekarunta. Kar a je garin neman ido a rasa gira. Baffa ya tari numfashinta, ba ta son shi daman tun asali. Na fahimci haka. Ta buɗe baki da zummar kare ni ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba ta son shi ne kawai, domin na lura tun lokacin da muka ba shi damar ya je ya nemi amincewarta. Gaba ɗaya ta canza, ta daina walwalar da ta saba balle gudanar da lamuranta kamar da. Ba ki da mijin da ya wuce Ahmad, matuƙar ni na haife ki kuma na isa da ke. Cikin tsananin ɓacin rai ya yi magana da hakan ya sanya na kasa yin wani ƙwaƙƙwaran motsi. Baba Alhaji ya ɗaura da faɗin, "Asha, yaya ban so ka furta hakan ba. Ya kamata a karɓi uzurinta domin uzuri ne mai ƙarfi da ya kamata a saurara. Istihara fa aka ce ta yi, sallar neman zaɓin Allah, kuma bayan gudanar da hakan ya kasance cewar ba ta jin sa a cikin ranta. Hakan yana nufin babu alkhairi cikin wannan haɗin ko da kuwa an yi shi. Kamata ya yi mai hamdala mu gode wa Allah da hakan ya bayyana tun gabanin a kai ga ɗaura auren. Dama tun can ba son shi take yi ba, shi yasa ta yi amfani da wannan hanyar wajen bijirewa zaɓinmu. Don Allah ya ka sanya wa zuciyarka ruwan sanyi da lumana. Abu komai a sannu, idan hankali ya ɓata, hankali ake sanyawa a nemo shi. Wallahi ko an ɗaura wannan auren babu abin da za a dinga cin karo da shi sai tarin da na sani da nadama. A yayin da lokaci ya ƙure mana, kar mu bari ɓacin rai ya sanya mu mance da ilimin addinin da muke da shi. Neman zaɓin Allah akan duk wani abun da kake ƙoƙarin yi abu ne mai matuƙar kyau domin annabinmu ma ya umarce mu da yin hakan a dukkan lokacin da muke son aikata wani abu. Tun da lamarin ya kasance haka, ni ina ganin kawai mu ba wancan bawan Allah da ya taɓa zuwa neman izinin fara zance da ita dama. Mu yi bincike a kansa, idan an same shi da dukkan nagartattun halayya, sai mu ba shi damar turo manyansa. So nake na ɗago kaina amma sam na kasa domin ba zan iya haɗa ido da Baffa a wannan yanayin ba. Cikin wani irin yanayin da tun da Umma ta haifo ni na zo duniya ban taɓa tsintar kaina a cikin makamancinsa ba. Na soma bawa Hamma Ahmad haƙuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin.